Shine abinda Turawan Yamma suka yi ƙoƙarin saita Najeriya da sauran ƙasashen West Africa, ko da suka ba su abinda ake kira 'yancin kai. An ce an ba mu 'yancin kai, amma 'yancin kan da aka ba mu, muna da 'yanci na tattalin arzikin kawo kanmu? In fact, an ba mu 'yancin shugabancin kanmu, shugabancin kuma sai aka shirya wasu azzalumai waɗanda su ne waɗannan Turawan Yamma suke ɗaurewa gindi domin su ci gaba da inda aka tsaya, ko kuma su ci gaba da saitin da aka saita su ƙasashen Afirka na ci baya, kan su taɓa reverting to their selves. In suka yi reverting to their selves, suka koma wa kawukansu, to wallahi ƙasar Turai ita ce za ta yi wa ƙasar Afirka bauta, za a juya ne. Ina fatan muna tafiya. So now, abinda muka suka ƙara mana, abinda suka yi mana wanda kila ba mu conscious ɗin mu bai zo kan shi ba, shine cewa baya ga sun ba mu yanci din, sai suka zare mana patriotism, kishin ƙasa, musamman ma ga ɗan Najeriya. Ɗan Nijar yana da kishin ƙasa iya gurgudu, za mu yaba. Za ka ga 'yan ƙasashen Mali, Togo, za ka ga suna da kishin ƙasa kuma suna bin dokokin ƙasa fiye da abin da shi kuma ɗan Najeriya yake yi. Me ya kawo wannan? Wannan amalgamation da aka haɗa muka zama heterogeneous society, addinai masu yawa, ƙabilu masu yawa, yankuna masu yawa, wanda ɗan wannan yanki yana jan haushin ɗan wancan yanki. Sai kuma aka zare mana ourselves, kawo kanmu, aka jefa mana yare na Bature ba yarenmu ba. A lokacin da al'umma ta rasa yarenta, ta rasa identity ɗinta. Ka zama tsakanin Bahaushe da Bahaushe, ka yi magana da Hausa ko ka yi rubutu da Hausa, babu. Wata ƙasar ma kamar ƙasar Nijar, kamar yadda kwanaki na taɓa ji ga ɗaya daga cikin shugabanninmu da ke can, shi ne cewa ba a ma koyar da, ko da kana karatu a abuna, to a koya ma rubutu da babu wannan a cikin jadawali. Nan ma shi an ɗaya mana adalci. So amma akwai wasu ƙasashe a cikin nahiyar Afirka waɗanda za ka tarar, musamman a nan gabacin Afirka, musamman yaren Swahili, wanda wasu ƙasashen za ka ga sun ɗabbaka shi, ya zama to shine ke musu aiki. Nan ina karanta mana shimfiɗar da ta kai mu har ya zama to aka salwanta, aka sance mana wannan ruhi na kishin kai da kishin ƙasa, wanda a ƙarshe yana cima tunaninmu na ci gaban tattalin arziki, yana ci masa tuwo a ƙwarya, ya zama to mun ci gaba da saura a matsayin talakawa, a matsayin matsiyata. So waɗannan dubarbari ne masu yawa waɗanda in ba mu tashi muka farka muka yi reverting to ourselves ba, to a gaskiya mun shiga uku. Saboda halin da ake ciki a yanzu, irin waɗannan ƙasashe, baya ga Allah ya sa ɗaiɗaikun ƙasashen nan na West Africa sun yi wani yunkuri yanzu, waɗanda sun yi ƙasashen da suka yi fatali da tsarin demokuraɗiyya, duk da cewa ba wai muna goyon bayan a tuntsar tsarin demokuraɗiyya ba, muna kira ga a yi tsarin demokuraɗiyya mai tsafta, tsarin demokuraɗiyya mai adalci. So amma da rashin adalci ya kai iya rashin adalci, ya zamanto su baƙin haure suka ɗauke ku kuka zama ku ne bayi a cikin kamfanoni da kuma dukiyar ƙasar ku. Ai ya fi kamata a fantsarar da wannan tsari, a gyara tsarin, sannan daga baya a dawo a ci gaba da tsarin kyautata tattalin arziki. Kuma wannan ya ba da natija kan abin da muke ta nazari na abin da ya faru misali a ƙasar Nijar da sauran irin wayannan ƙasashen, cewa ana samun ci gaba, ci gaba mai ma'ana ma, musamman abu da currently IMF ta fitar da ƙididdiga na irin ci gaban da ake samu, wanda daga nan zuwa shekara ta 2025 ana ganin cewa ƙasar Nijar za ta fara shiga wani sahu na ƙasashe waɗanda suke da masu saurin haɓakar ci gaban tattalin arziki. Duk da cewa akwai matsaloli da ake duba, musamman rufe bodoji da suka yi da ECOWAS, wanda ya haifar da matsaloli da yawa na inflation, tashin farashi da sauran ne matsaloli na yau da kullum. Su wannan duka mu aje shi a gefe. Idan aka dawo zuwa ga sanin kai, to gaskiya ci gaban da al'umma za ta samu ba ƙarami ba ne. To menene shi kuma dan shi a aikin sha'ir wannan? Muna da thesis, muna da antithesis. To nan antithesis nan za mu iya cewa akwai ƙungiyoyi da yawa masu hankoro na yaya za a yi a samar da kyakkyawar shugabanci Ko kyakkyawan tsarin tattalin arziki a duk cikin waɗannan ƙasashen. Akwai abun da ake hankoro a wajensu shine cewa yaya za a yi a ba da takardunsu a samu musu aiki. Shin tunaninmu ya haɗe da tunanin sauran al'umma, ko kuma muna da wani tunani wanda ya bambanta da tunanin sauran al'umma, da nufin cewa muna ganin cewa da wannan tunani za mu iya samar wa al'ummarmu da Bahaushenta, Bayarabenta da Inyamurinta da Buzunta da Ba'azbananta da dukka ƙabilun da suke wannan nahiya ta Afirka, ya zama to mun taimaka mun samu musu mafita a cikin irin wannan yanayi? Ko a'a, babu mafita ne? Ba mafita ne? Wannan yanayi da ake ciki kullu yaumin, misali muka ɗauki Najeriya a matsayin case study, kullu yaumin rayuwa ta'azzara take yi. Ana ƙara man fetur, fetur ya ɗan ƙaru, fetur ya ɗan ƙara ƙaruwa, ya ƙara ƙaruwa. Ana tunanin gobe gobe zai sauko, gobe kuma a sake lafta shi, amma kuma rayuwa ake ci gaba da ita. Shin ba wani tsari da muke tunani wanda za a sake dawowa yau gobe a ce man fetur ya koma ₦100? Akwai shi, akwai shi, kuma su masanan sun san akwai. Amma menene ya haifar mana da irin wannan ci baya da kuma toshewa kwakwale na ya zama to wannan bai aiki a ƙasashen mu ba? So wannan dai shine babban manufa ta 'yan jari hujja, waɗanda su waɗannan 'yan jari hujja ɗin su ne ke mallakan mu. To ta wace hanya mu kuma za mu sana'antar da waɗanda either option guda biyu, ko a kutsa wannan system ɗin ta hanyar samar da almajiran Imamu Ali alaihi salam su shiga su kutsa wannan tsari, su samar da gyara, su canza yanayin al'umma ta numfasa, musulminta da kiristanta har dabbobinta. Mu rahama ne. Yadda aka aiko manzo ya zama to rahama wa al'umma, haka ya kamata mabiya manzo da mabiya 'ya'yan gidansa su zama to rahama wa wannan al'umma. Ya kamata mu zama rahama tun daga cikin gidajenmu, mu zama rahama da jin kai a makwabtanmu, sannan mu zama rahama a society ɗinmu. So ya za mu yi idan ya zama to mu kuma mun narke a cikin society ɗin nan? Gashi kuna faɗa, cefanen da kake yi a kulle yaumin, kila wata 6 yadda nake cefane, hanyoyin da kuɗi suke shiga na ba su canza ba, ragewa ma suka yi. Amma abincin nan fa da ake ci, sai fa an ci shi a kan, sai an ci shi. Sannan tsada, abinda ₦1,000 za ta sai man a wata 6 da suka wuce, yanzu ina buƙatar 2,500 ko ma 3,000. Amma idan albashi kake karɓa, albashin nan yana nan a yadda yake. In ma akwai wani ƙari da aka yi, yanzu ana ta hankoron a yi ƙari ya koma nawa ne, 70,000 da wani, shi ma ana ta ƙiƙiƙa tsakanin gwamnati. To nan abin da nake so na ce, irin yadda muka ɗauki cewa mu samar da namu 'ya'ya da suka ƙara karatu da matasanmu, abin da ya hau kansu shine sun ƙara karatu, su kawo takardunsu a je a sama musu aiki. To wannan shine babban illa da kuma ci baya wanda ya kamata mu mu kalla cewa ba wannan shine abin da ya hau bisa wayan mu ba ne. Mu yi dubo zuwa ga kanmu tun lokacin da muka taso muna rayuwa a matsayin mu na mutane, muna da conscience na mutane. Misali yanzu kila in ka dubi jikinka, akwai agogo, akwai tasbi, akwai zobe, akwai waɗannan wasu al'umma ne duk suka sana'antar da waɗannan ababe waɗanda kai ka zama consumer, kai mai saye ne domin ka amfana. To kai kuma a iya tunaninka mai ka sana'antar, mai ka samar? In muka ce jihar Bauchi, jihar Maiduguri, a misali jihar Zinder, a misali Niamey, a cikin Accra, duka akwai wasu raw materials waɗanda mun sani ire-iren waɗannan raw materials ɗin ƙasashen China, ƙasashen America, ƙasashen Canada da sauran ƙasashe manya ba su da irinsu, ba su da ko hanyarsu. Mun sani ta hanyar abunan amfanin noma ne ko ta hanyar ma'adinai ne. Sannan ga ƙwaƙwalwa mai kaifin gaske wacce Allah ya dankara wa bakar fata saboda ya saka maka. Na san kila malamai suna nan, kila an baka baƙin abin launi, to bari a saka ma da wani abu can. Allah ba zai hana ma wani abu abun nan ba, ba tare da ya baka. To amma ta ina muka juyar da Irin wannan kwakwal, shin mun yadda mu karbi irin wannan tunanin da Bature ya dora mu a kai na ya zama to komai sana'anta mana zaɓi? Mu mun zama consumers, mun zama predators kenan, ba mu zama producers ba. So a irin wannan duniyar, a irin wannan yanayi wanda fixed abu kake da shi na income, sannan rayuwa tana ta ƙara tsukewa, so labudda ka zama ko da yaushe ka yi saura a matsayin talakan tilis. A ko da yaushe yanayi ya ƙara tsukewa, a wannan lokaci kai ma za ka ƙara tsukewa. Maimakon lokacin da hanyoyin rayuwa suke, abubuwa suke tsada, me za ka tare cewa a lokacin da mai ya ƙaru, kowane mai sana'a zai ƙara wa sana'a shi kuɗi ne, mai babur ma zai ƙara in babur za ka mai, wato in ya ƙara, wanda zai zo ya haushi ne a yi talakan ƙasa. So talakan kenan, ga talaka ko da yaushe komai yake ƙarewa, ga talaka wahala take ƙara. To kai talakan da zaka hau babur ka biya mai babur, kai kuma idan hanyoyi ne, idan da kana hawa a matsayin ₦100, yanzu an bayan maka da shi ₦200 ko 250. So kai kuma kuɗin shigar ka ta ina da ina suka ƙaru? Ka dogara har yanzu a albashi ne? In ka dogara albashi ne, to za ka shiga rayuwa ta kunci ko kuma ka shiga rayuwa ta kaskanci, wacce ba ita ce rayuwar da Amirul Muminin Ali alaihi salam ya ɗora mabiyansa a kanta ba. A'a, faɗaɗawa za ka yi, tunaninka za ka buɗe, ka ga cewa ta wace hanya kai ma rayuwar za ta ƙara buɗaɗa. Idan da ƙila ma baka cin kwai a gidanka so biyu a rana, to yanzu da ma abubuwa suka kuntace, to yanzu ma ne yanzu za mu ci kwai biyu, uku, because mun kalli wata hanya wadda a nan za mu yi striking. In muka yi striking a wannan hanyar kuma, abubuwa alheri za su shigo mana arziki. Nan ka fara gina family ne kake, wanda shine basic need approach to development, wanda kai dan adam kana buƙatar basic need approach. Sannan ita ma hukuma in tana buƙatar security na kanta, shine ta samar da wannan basic need approach to development. Abinda waɗanda suka karanta management za su sani, Abraham Maslow ya yi ƙoƙarin proponenting a lokacin a duniya cewa yes, dan adam yana da buƙatar abinci, yana da buƙatar muhalli, yana da buƙatar lafiya, yana da to duka waɗannan abubuwa su ne waɗanda idan ka zo ka yi studying, ka yi nazarci abinan kundin tattalin arziki na Najeriya, za ka tare cewa ƙaramar hukuma ita ke da haƙƙin samar da wannan, ba ma gwamnatin jiha ba. Ko ba haka ba? Ƙaramar hukuma ita ke da level na kasuwa. So kaga microeconomic variables kenan, kasuwa. Abin akwai centers na lafiya, me suke kira PHC, primary health centers. Akwai a gina hanyoyi tsakanin ƙauyuka da birane, duka za ga constitutional provision na ƙananan hukumomi ne. To idan ƙananan hukumomi na sun sauke nauyin da ke wayansu, shin saboda Allah za ka yi kuka ma za ka kalli gwamna? Amma yanzu gaba ɗaya da local government chairman da shi gwamnan duka an rufe idanu. Yanzu abinda ake kallo shine su kuma sama, shugaban ƙasa. Ai maybe shugabawa ne, in shugaban Nijar ne ko shugaban Ghana ko shugaban Benin, ai shugaba ya kawo kaza. Wanda ya kamata ka kalli wanda yake immediate kusa da kai, me yayi? To a nan gizon ke saka. Mu kuma me muka yi a matsayinmu na Shi'awa, a matsayinmu waɗanda muka iya fahimtar wannan makaranta da scope ɗinta, da kuma cewa mu ya kamata mu zama to rahama zuwa ga al'ummarmu? Ashe bai kamata a ce mu sana'anta waɗansu mutane waɗanda irin wannan amana su ji cewa irin mutanenmu da muka suka san cewa idan akwai ₦1 ta haram a cikin tufafi na, idan na yi sallah da wannan tufafi na, sallah bata inganta ba. Aka makalla ina da haka ne. Yawwa, idan na yi ginin gida da kuɗi na sa ₦10 ta haram, gidan nan zai ci gaba da zama akwai haramci a cikinsa har bayan rayuwata. Ina jin haka ne, malam. So to dan me ba za a yi ƙoƙari a shirya ire-iren waɗannan al'umma ba, sannan ita ma wannan al'umma ɗin ta shirya irin 'ya'yanta ba, ya zama to irin wannan amana wacce za ta kawo ma ɗan adam sauƙin rayuwa, ya zama to an samar da irin ta ba? That is muna da challenge, kuma wannan challenge ɗin ba da sauƙi ba ne, ba mai sauƙi ba ne. Abu ne wanda Allah sai ya tambaye mu. In ƙila ba mu sani ba, to rashin sani kuma baya zama uzuri a yau, a duniya yau. Muna da ƙwaƙwalwa, muna da tunani, muna da nazari, muna ji ma a jikinmu. To me muka yi? Aƙalla kai kanka ma ka tsira da kanka. So irin wayannan yanayi su ne yanayin da a duniyar mu ta yau, a nahiyar Afirka, matakin farko duban yadda aka tsara mana yanayin.
Mataki na biyu, yadda tattalin arzikinmu ko kuma yadda shugabanninmu aka ban muna, aka sana'anta su, aka ban mu da su, yadda mu kanmu ba mu zama producers ba, muka zama mun yi depending, mun yi dogaro kacokan akan wasu su yi mana tunani maimakon mu yi wasu tunani, maimakon mu zama mu taurari a cikin irin wannan al'umma da muke rayuwa a cikin ta, maimakon mu zama to mu ne saviors din, mu ne za a ga muna ayyuka na jin kai, muna kai ɗauki a lokacin da za a samun musu da wuraren da za su samu karatun nan, ko mu karantar da su, mu ba su wannan ilimin, ko mu sponsor da su inda ya dace mu sponsor da su. To ya za a yi yanzu ana uwa kwance ɗa kwance uwa kwance aka yi faɗuwar guzuma? To ina jin wannan ba uzuri ba ne ga almajiri na makaranta Ahlul Bait. Wannan aiki ne wanda ya hau wuyan not only tunda misali wani lokaci kai a kankin kanka ba za ka iya wa kanka hango wa kanka wani abu, kana buƙatar jagoranci. Wani irin jagoranci kake buƙata? Kana buƙatar jagoranci ko kuma irshadi na masani malami. Malamai duk sun san wannan kuma sun san abin da ya hau a bisa wayanmu. So muna kallo remnants. Na sha faɗa wannan cewa da wannan talauci da jahilci wanda da gangan aka ƙoƙarin ɗora mu ko kuma aka subjectin ɗin al'ummar mu da shi, talauci da jahilci shi ya kawo mana rashin tsaro da muke fama da shi da kuma mummunan talauci. Mummunan talauci da rashin tsaro shi ya kawo mana jahilci da shi ma talauci is vicious, ya juya ne. Aka sana'anta mana wani abu wai shi menene yanayinsu, ba su da kyakkyawan wurin da suke kwana, ba su da abinci mai kyawu, suna rayuwa cikin zulumi, matansu ma munana, ba masu lafiya ba. To wani daɗi ne a cikin irin wannan rayuwa? Kana rayuwa cikin zulumi da sau. To su ma an sana'anta su ne. To shi ne muke cewa idan ana buƙatar gyaran wannan al'amari, because waɗannan suna da alaƙa da juna. Talauci yana da alaƙa da abin da zai iya kawo ta'addanci. Wata rana muna program a gidan rediyo, na yi magana irin wannan, sai shi mai gabatarwa, za mu yi magana da wani abunan jagoran 'yan kasuwa, shugaban 'yan kasuwa, kan yana jin wata matsala ce ta tashin farashi. Sai nake gaya musu wannan, nake cewa matuƙar akwai talauci ya yi yawa, kuma su waɗanda suke da haƙƙi masu shi ba su fara kallon makwabtansu ba, to ba su da security daga makwabtansu. Saboda matashi ya tashi bai ci ba, bai san hanyar da zai iya samu ba, yana kallon kana kyalkyali, kana da harkar kasuwa, kana da wannan, wallahi ba zai san lokacin da shi da abokan shi za su ce wani mu tsallaka gidansa ba, ko mai kaza ko kaga kenan baka da kai ma security. So ko ba dan Allah ba, shi kana buƙatar kai ma ka inganta waɗanda suke a around you for your own security. So nan take sai mai gabatar ya ce ai abin da ya hana shi kan shi shugaban 'yan kasuwan shine babur ɗin shi ne aka sace jiya da asuba. Shi kaga irin ta mai kuma irin wannan wani lokaci sai ka tare waɗanda zaka tare sun yi satan nan, zaka tare cewa wallahi in ka kalle suna da ba barayi ba ne, ba barayi ba ne professional barayi, wasu kawai masu neman abinci ne. Shi yasa idan aka yi sata ma a ka'ida, lokacin da misali jiha irin Zamfara aka yanke hannun wani Buba Kare da yawwa, abin da ake yi shine shari'a abin da ta ba da sai an yi bincike, yana da abin da zai ciyar da shi, yana da kaza, ya duk sai an yi waɗannan lissafe-lissafe sannan za a iya hukunta shi. So ashe idan muna fata al'umman mu ta rayu yantatta, shine cewa mu ma mu ji cewa muna da responsibilities. Idan muna da shi, ba mu kaɗai muke da shi ba. So kuma idan muna da baiwa ta basira irin wannan ta haske na makarantar Ahlul Bait, to farko inda matsalar take yanzu ba zancen mu haskaka wasu ba ne, amma haƙƙi ne na mu haskaka wasu. To amma ta yaya mu za mu fara haskaka kanmu? Mun iya ɓaɓɓakowa daga level ɗin da muke na talauci, ko a'a mun saura? Ni ban ga uzuri ba ga dan shi a rayuwar ci gaba da rayuwar talaka. Dan me za ka rayu talaka? Wannan shi ne because hanyoyi mabambanta da haske an haska maka, amma sai ka narke ka koma cikin mutanen da suke kai da su, kai ne ya kamata ka zama to fitilansu.
Amma wani lokaci kila sai ma wani alhaji ya kira ku tare da dashi a za a je bakin gidan alhaji ana raba musu tiyoyin shinkafa. So kaga da tsari na kai karatu a baka aiki, ya kamata tunaninmu da kwakwalenmu su fita daga irin wannan, mu koma tunani na yaya za mu kalli environment ɗinmu, me da me da me muke da shi na arziki, ta wace hanyoyi za mu zama to producers. Mu rika wannan. Kusan na iya faɗa wannan ko a waccan shekara da ta gabata, cewa zaman mu producers wannan basic ne. Sannan a koda a kankin kanka, misali, naturally mata sun fi mu zama producers, irin abubuwan da suke sana'antawa a cikin gidaje. So ko da empowering na iyali da 'ya'ya, waɗannan matasa masu tasowa, ko da aikin, misali, na je na yi aikin noma, abinda na samu na noma, shin zan tura shi kasuwa ne baki ɗaya, ko a'a akwai wasu ababe, ko kuma akwai wasu dabarbari da zan rufe kaina in yi tunani menene ba a sana'antar ba, menene ba a samar ba a cikin irin kasuwar da muke saye da sayarwa ko kuma muke kasuwanci, wacce al'umma mu take buƙatar shi? Akwai abubuwa na magani, za ga waɗannan abubuwan nan, abun da ake kira, ba sani ba wanda language ko kira, rai dore, wanda bayan gida ne ake samun irin wannan itacen. Yawwa, so akwai waɗanda za ka tarar cewa suna da alfanu a cikin lafiyar ɗan adam. Akwai hanyoyin da ake sarrafa su ta hanyoyi mabambanta. So ko baka zama likita ba, ko baka zama mai bada magani ba, ya zama to yes, ka yi dora kanka bisa wani tun, wato dole ne mu yi amfani da kwakwalwa mu fita cikin wannan prison na talauci. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullun ula'ika kana anhu mas'ula. Sai an tambaye mu. So ko tambayar da za a yi wa mabiyin Imam Ali, duk da cewa dai mun san a ƙarshe za a baka stamp, amma wannan wahalar da zaka sha a yanan da kai, a yanan da kai a rayuwar kabari shine ba a fata. Ya kamata ka samu clear passage, wuri kaza da kaza, ya aka yi, ya kai kaza, dan kwakwalwar nan taka da ita za ka je barzahu. Ba irin rayuwar kabari ce za ba, sorry, ba irin rayuwar mafarki za ka yi ba. A mafarki wani lokaci sai ka tilasta kanka wani tunani, wani tunanin baka da kurwa, shine bambancin. Amma a lokacin da kake rayuwar kabari, yadda kake haka sai ma ƙari da za a yi maka, saboda technology na kabari, technology na barzahu ya fi technology ainihin wasan yara ce aka yi. Amma a barzahu technology din is very vast. Tun daga lokacin da aka share idanu ka faka shanna aka gina haka ba masaruka yawon hadid, tun daga wannan lokacin zaka ga reality, zaka tada cewa abin da kake gani na zahiri ɗin nan, materialism, wannan material world din, ashe dan wani segment ne dan kaɗan a cikin abin da yake shine na reality. So ɗan lokaci ne kaɗan aka baka. So dialectic materialism, wannan dialectism din da ake magana a kai, wanda duka bai wuce madda ɗin nan ba, a ce kai da kake da tasarrufi, kai da aka ba makaranta irin ta Imamu Ali alaihi salam, ka saura a baya a cikin al'ummarka ko a cikin ƙasarka, ba kai making implant a cikin rayuwar akalla kama fi ƙarfin rayuwar cikin wannan gidan naka ba. So gaskiya wannan abun takaici ne, kuma abu ne wanda gaskiya ya kamata a ce mun yi revising to ourselves. Maganganu ne masu yawa, issues ne waɗanda gaskiya sa su into practical action ya fi akan magana a zo a ta lissafi na theory, theoretical aspect. Amma idan muka koma to ourselves, muka ɗauki duk da mun ɗauki root tun daga farko, ga irin yadda muka tsinci kanmu, ga kuma abin da shugabanninmu suke mana a yanzu, mun kuma kasa samun waɗanda za su zo yanzu, misali, su zo da irin wannan haske su shugabance mu. To shi da muke cewa a local government level muna da masu hazaka, ba kowa sai ya zama iri ɗaya ba. Muna buƙatar mu taka rawar siyasa a wannan karo, taka rawar siyasa da nufin mu samar wa al'ummar mu sauƙi a ɓangaren abin da ya shafi tattalin arziki, saboda duka waɗannan abubuwa na basic need approach to development daga local government ne suke farawa. Take za ka ga kansila ya yi hasken da ma zai iya haskake, zai iya dushe chairman na local government. To yanzu dan shi abu zai iya samu a garba kallawa a ƙasar Nijar akwai level da za a ci ana samun abin nan kansila na local government, musan tsarin ba kansila a local government. To mu nan muna da a local government akwai kansiloli, akwai chairman.
Wannan kansila a ce ba za a iya yanzu a ƙirga a ce a cikin Najeriya da muke da kusan adadin 'yan Shi'a miliyan 10, a ce ba mu da kansila 10. Local government 774, ba mu da kansila 10. Kansilolin nan da za a ba su su zauna bisa council su tsara abubuwa, al'umma ta dinga cewa wanan nan wallahi tallahi muna farin ciki. Imam Ali alayhi salam a cikin wanda abin da huɗu ba ta shi yake cewa ka kasance mutuwarka al'ummarka ta yi kuka da rashinka, sannan ta yi kuka da mutuwarka, sannan ta yi kewa da rashinka. Idan baka nan ai ta kewanka. So haka ya kamata mu zama lokacin duk da muka samu wani responsibility. To idan babu, to ya za a yi mu kuma a matsayin mu na al'umma, tunda Shi'a ta zama al'umma yau a ƙasar nan da sauran ƙasashen ma ta zama al'umma. To shine ba za mu iya samar da ire-ire wayannan ba, muna da masuliya ba malam. Wato wani lokaci ina na kalli to wai ne zan ce a irin wannan topic, me zan ce wa 'yan Shi'a, me zan gabatar, me zan faɗa? Because abubuwan basics ɗin ba a yi su ba, ballantana tun da aka an fara yin su mu shata hanya. Yanzu ga yadda 'yan ƙasar nahiyar Ghana, ga abin da ya kamata ku yi, yanzu ga tsarin, ga alƙaluman tattalin arziki, ga abin da IMF ta je a kai, ga wasu sukan da aka ce mana, ga yadda aka sace mana kuɗin ƙasashenmu, ga yadda za mu, ina masu kuɗin mu, mutum nawa muke da su masu kuɗi, dealers waɗanda za a ce yes, dealers ne na man fetur, dealers ne na zinari, dealers ne na kaza na kaza na kaza na kaza. Akwai wata rana da muka yi aiki a hajji, mun haɗu a Madina da Sayyid Muhammad Musa a gidan, ban san wannan dattijo ko yana raye ba, wato shine wani former cook na Sarki Fahad. Shi wannan bawan Allah, wannan gida da na je lokacin da suka gayyace mu, wata walima ce haka aka gayyace 'yan Afirka. So da muka zo, a gaskiya tun daga wannan a lokacin da na je gidan da bayan da na bar, so abin da na gani gaskiya yana tunanin da sai aljanna zan gayyace shi. Wallahi a kan maka hatta ayabar da ake ci wurin da sauran abubuwan da ban taɓa sanin su ba, kuma ba wai Saudiya ake producing nasu ba, na daban ne gaba ɗaya ma na ji ni ban ma iya cin komai, illa dai aka ɗan kawo su abubuwa a tire haka da PPS, tsohon PPS na Gombe, na ɗan ɗiba na sa a cikin aljihu, da na sa a cikin. Bayan mun karkare, to a nan ne shi Sayyid Muhammad Musawi yake gabatar da mutanen da ke ba tare da shi. Duka zaka ga matasa ne, shi ne kawai malami da saura, wannan da t-shirt, wannan da cotton. Sai ce wannan shine ke kula da zinarin su a ƙasa ta kaza, wannan shine injiniyawa ne, su ne masu haƙo kaza wuri kaza, dukkan billionaires ne, ga sunan ɗan matasa. Wallahi yake gabatar da su.
Muminai.
Muminai matasa, shi kuma gashi malami addini. Su wannan ba abun misali ba ne. Su yasa nake cewa akwai masuliya a su malamai wanda su ya kamata su haska, saboda kai wanda ba abun da ba, in ba a haska ma ba, haka fa zaka ci gaba da saura. So kaga kila shi ma malam yaran shi ga yadda ake rayuwa, so sai ka ji cewa da kuma ɗalibu ne wani wani, so kaga haka ba ta yi kyau ba. Wallahi a garma kala wannan abu da na sa aljihu na je da shi masauki na a Madina, a can inda muke sauka, akwai lokacin wani local government chairman na Gusau local government, aboki na ne, ɗaki ɗaya muke. So a nan ɗakin sai na ce musu, to ni dai na je wallahi na kasa to nan na ba su labari. Sun su suna mamaki, sai a zo da wata katuwar jin ana ɗauka ta kamar gwamnati. A ai muna da mutane ne mu ko ina. Shi a ce ba nan ko Madina ce gaba ɗaya. Akwai ɗaya daga cikin wanda ke ɗauka na ya nuna min wata area ta kusan Kano, ya ce wallahi duk mumine ne, babu ɗan izala nan. Na ce to har gidan nan da muke cikin muna haya gidajen yan Shi'a ne. Akwai wani mai shari'a nan, shi ma sananne da yanzu, shi ma ya sha, duk muna ɗaki ɗaya tare da su. Sai na shiga wannan, suka ce waɗannan abubuwan, suka ce su duk duniya ba su taɓa sanin wani abu mai daɗi irin wannan ba. Na ce na rantse da Allah suna da yawa, ni shi ne kawai na ce wani da ɗauko ya kawo muku abin nan. So wannan kuwa, wannan bawan Allah dattijo ya tsufa lokacin, cook ne na Sarki Fahad. Sarki Fahad ko ba ɗan Shi'a ba ne, amma cook shine amintaccen ka number one, wanda shine zai sa maka guba a abinci.
ga abinci ko
To wace irin sakafa dan Shi'a Ya yi amfani da ita ya kutsa irin wannan wurin, ya zama abin da ya zama, shi ma ya sana'antar da mutane, ya zama to yana da wuraren da aka nuna man gidajen shi da yake bada haya, wallahi abu hankalin ka ba zai ɗauka ba.
amfani da ita.
Mafi yawancin gidajen Madina na yan Shi'a. Tattalin arzikin ƙasar Wannan wuraren na 'yan Shi'a ne. So ko da ba mu da mulki, ai akwai hanyoyin da za mu iya tsara wa kanmu wasu ababe, ya zamanto mun ci gaba, ya zamanto mun rayu rayuwar mutane, ya zamanto wasu sun numfasa da irin numfashinmu. So wannan shi ne ƙarshen abin da nake so ya gabatar. Allah ya ba mu ikon ɗabbaka abin da yake shi ne zai fitar da mu duniyar mu da kuma lahirar mu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Allah ya saka wa samatin doktor da alkhairi. Lallai wannan mun ji da theory gaba. Allah ba mu yi kan ɗabbakawa dan Allah ba mu da uzuri. Yaushe za mu ɗauki mataki? Yanzu. Yanzu. Ba abin da ya fi komai wahala kamar tunani. Eh, mu ɗauki action daga yanzu fara nazari. Akwai masu tambayoyi? Daga wani shakka. Na'am. Tambaya insha Allah.
Assalamu alaikum.
Ya doktor, ka tambaya. Doktor, tambaya.
Sunana Muhammad Sani Ibrahim. Tambaya ta kai kuma maganganun da su da suka yi. Gaskiya wannan maganganun sun tafi da tunani na sosai. Amma kuma wannan abin na daɗe dan a cikin network ɗin nake. Ni ina da kamfani da yake koyar da sana'o'i, kuma ina shiga ba
Ke koyar da
sana'o'i.
Ba Najeriya ba, wasu ƙasashe daban-daban ina zuwa, musamman jamhuriyar Nijar, kamar da Chad da sauransu. A magana da kai cewar batun waɗanda irin a ce mun shiga nan an shiga nan. Na san akwai jiha a Najeriya wanda kwamishinoni uku 'yan Shi'a ne. Gwamnan jihar, in ka kalli hannunsa za ka ga dutse Fairuz. Na san wanda ya bashi dutsen. Ɗan Shi'a ne gwamna. Sannan shugaban ma'aikatar kuɗi ta jihar ɗan Shi'a ne. Amma wallahi ban ga abin da suka yi ba. Ni ban ga abin da suka yi ba. Ba abin da suka yi da za ka ce wannan, musamman ma irin ma'abota wilaya sun amfana da su. Ni ban san abin da suka yi ba. Balle kuma sauran al'umma. Akan makalla ya zai.
Ok, assalamu alaikum. Wannan magana ce gaskiya wacce zukatanmu suke zubar da hawaye a kansu. Number one, mafi yawancin shi'ancin da ire-iren waɗannan mutanen suke yi ba na rafidanci ba ne, in ka bincike su.
Gaskiya ne.
Idan za ka yi shi'anci na Allah da Annabi, so ba za ka ji shakkun kowa ba na ka taimaki mai wilaya, taimakon da bai shiga tsaiko na haramci ba.
Gaskiya ne.
Wallahi ba kai ba, ba wannan zafin da kake ji ba, mun yi minista wanda yake ɗan Shi'a ne duk duniya, Shi'a ne na duniya ma, Shi'a ne of standard ta duniya, amma ba rafidi ba ne. Shi yasa har yanzu yana nadama, kuma zai ci gaba da nadama na lum'o'in da ya bari. Ya yi wasu abubuwa, amma abubuwan nan a gaskiya, to the best mu da za mu iya cewa da za mu yi rating, ya yi failing woefully.
Gaskiya ne.
Hatta wannan gwamnatin da za ta zo, sai da ta zo ta so ta ba shi hannu saboda ya ba ta amintattu ta yi aiki da su, ya juya ya ce shi babu ruwan shi yanzu, ba zai harka siyasa ba. Wa ya cutar? Alhali ba ka sake ba mu'minai, saboda al'ummar mu tana cikin yanayi. Yanzu idan aka ɗauki wani daga cikin arkar makallawa nan aka ba shi amanar riƙa wani unit makarantar abunan ministrin da aka ba shi, ministry ce wadda bayan ta man fetur babu ministry da ta kai wannan. Ko kwangila aka zauna aka ce a ɗauki wane da wane da wane a je a babu kwangila, kwangila dai aikin lafiya launi dole Ibrahim ta dace a ba wani kwangila, wallahi tallahi ka samu abin da zaka riƙe kanka, ka riƙe sauran al'ummarka. Ni zan iya cewa tir da ire-iren waɗannan 'yan Shi'a a cikin gwamnatoci. Muna da har yanzu a jihata akwai wanda yake amini na ne, aka ba shi kusan shugaban ma'aikata. Maliki yana ne yana shaida. Akwai wani project da muka yi na World Bank, project muke na World Bank wanda yana taka rawa sosai a cikin wannan project ɗin. Mutumin nan in za mu zauna, yadda ya san iyali na ya faɗi sunayensu, wallahi ni ban san nashi ba. Amma saboda son zuciya da son rai da yana buƙatar da wata interest, wallahi aka zo saboda abin nan maguɗi na 'yan siyasa, aka nemi a kau da mu a kawo wasu. Billahi azim ya sa hannu, abun har yanzu yana nan yaki aiki. Mu ba mu ci gaba saboda World Bank ba ta yarda da wannan tsarin. Shi kuma nashi waɗanda ya kawo har yanzu kuma Ahlus Sunna ne waɗancan.
Baya ga wannan, akwai wani tsari wanda kowa ya san Agile, ayyukan da suke na gina makarantu a cikin jihohi da hanyoyi da sauransu. Agile. Ni na kare jihar Zamfara a gaban shugabannin World Bank a nan Abuja da aka yi abin. Da muka dawo sai aka ce a bar, aka sa siyasa, mu ma aka janye. Na lokacin sai na zo na gaya mishi, na ce to kaji kaji, saboda ofishinka yana da hurumi. Na ce ba wai ni ina son da ina da abubuwa ne kai na sun mai yawa, amma ai babu daɗi, ya kamata ne a ce a kila kai abun nan ya ma yawa, kawo wani a bashi wurin. Sai in cire, wallahi ina da hulɗoɗin da na gamsu, alhamdulillah, ban son alakantar da kaina da gwamnati. Ya zan kira cewa ya kamata a sanci hannu daga gwamnati, ni kuma in koma in ta'allaka? To da na zama frustrated. Sai ya zagaya ta baya, ya ɗauko ma wasu da wasu a ofis ɗin shi, da kuma dukkanin su babu wanda ke da wilaya Amirul Mu'minin. Amma bawan Allah nan wallahi mutum ne wanda shafa kai yake da shafa kafa yake. So wai ka iya ji irin yanayin da mu muka tsinci kanmu a yanzu. Amma na riga na baka ansa me ke kawo mana wannan. Babu rafidanci, tsoro, wani tsoro ne kana cikin gwamnati kar a ce maka dan Shi'a ka samu matsala. Wanda in ba mu cire wannan ba, sannan kuma waɗanda yake saurarawa, akwai ƙarancin saurarawa kila magabata, ko kuma waɗanda yake mu'amala ire-ire waɗannan mutane waɗanda suke mu'amala da su, ya zama to suna da wani kwamiti mai ƙarfi na muminai da za su riƙa ziyartarsa, suna gaya mishi, suna kuma ɗora shi ko ire-ire waɗannan ko kwamishina ko menene, suna ɗora su akan abin da shine mai kyau, shine daidai. So rashin wannan spirit na rafizanci shi ke. Akwai wani dakta shi ma tare muke mu faɗi mu komai, shi ma yana nan yana da ƙarfin kujera a cikin gwamnati sosai yanzu haka. Abu yanzu haka, yanzu muka kare abin zai turo ma abubuwa na halin da ake shi an ci sosai muke fiye da shekara 30 yana Shi'a, amma kwata-kwata bai son ka alakanta shi da harkar tashayyu. To ta yaya zai taimaki mai wilaya? Ni da ke buɗe mai wuta sai ce man to shi ya ma yayi ritaya da shi an can. Tunda sai ba dai sai yana Shi'a sannan zan da abin to yawa, dan haka duk na zo mai da to shi ba dan Shi'a ba. Ya ce to akwai matsala. To kaga duk akwai ire-iren su. Wallahi ba wannan jiha ta kuma jihohi da yawa muna fama, a kuma national shi ma, amma menene magani? Magani shine ko a samar da kwamiti na muminai su riƙa zaunawa da waɗannan mutane su gaya musu gaskiya, ɓaro-ɓaro su gaya musu gaskiya, ko kuma su muminai su riƙa preparing mutanen da za su tura. In kasancewa su wani da wani na da hannu wurin samun kujera kaza, dole ka yi dancing to their tune. Wannan shine abin da zan iya cewa
Allah ya biya.
Ya tambaya daga.
To.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala khairil khalqillah. Da farko dai zan fara nakali matsala daga gida. Wannan jawabin ya kamata a samar da takarda, presentation, a samar da takarda. Bara dakta gabatar da takarda a tsaitsaye, ya yi printing copy ɗaya kuma duk kurakurai da gyara da biyu. To bana kuma ba a samu ma wannan matsayin ba. So don Allah wannan muna bin ka bashi a gyara wannan, a mai da shi takarda, a turo mana ko da PDF ne, tabbas za a amfani. Lacca ta yi kyau sosai. Sannan kuma a matsayinka na masani harkar tattalin arziki, tunda abubuwan nan guda biyu, ɗan juma da ɗan jummai, da tattalin arziki da tsaro. A Katsina mun ga alhamdulillah gwamnan su da ya zo ya jajirce, ya ce mutanen gari su yi ƙoƙari su kare kansu. Alhamdulillah wasu ƙauyuka an fara bacci haka da sauransu, wanda gaba ɗaya muna da zargin cewa sun koma Zamfara. A matsayinka na Rafidi mai tattalin masan tattalin arziki ƙasa, wani ƙoƙari ne kai domin ka ku bayyana wa gwamna ko kuma mahukuntan jiha cewa wannan abun ya kamata ga yadda ya kamata a tinkare shi? Yawwa, a mu ji alhamdulillah sako da murya na Rafidanci ya isa ta wannan ɓangare. Gaskiya wannan zai zama babban tabligi. Akwai abubuwan da ɗan manta, ba na jin wannan abu Rafidanci ne ke kawo shi. Akwai wani wanda ka san shi, na san shi, a wata jiha wanda ba na faɗe ta ba, ya shekara 12 yana riƙe da kujera, saboda haka shi ne ɗan Shi'a mai amana. Wannan gwamna ya zo tafi da wannan gwamnan ma da yake yanzu za su tafi da shi, ya ce ya gaji.
Ya kera babban university haɗaɗɗiya. Akwai lokacin da aka yi wasu ɓarnace-ɓarnace a Gombe, ina ji aka taɓa shagunan yan harka Islamiyya, aka ce nawa ne aka kashe musu, nawa ne suka rasa a shagonsu da aka fasa. Suka gido suka ce to an kashe musu 60,000, a 600,000. Shine wannan mutumin ɗan shi'an barafi, ɗan shi'an shi ƙoƙari ya mai da wannan figures ɗin suka zama dubu a miliyan 6. So kuma duk shekara lokacin sai ya kai 'yan Shi'a muminai Makka 10, 20 haka da sauransu, har ma ya sa cikin silki na abin ɗinsu. So saboda haka yana ganin cewa alal misali abin ya dogara ga mutum ne, ba dole ne ya zama cewa alal misali sai rafidi wanda ya fito ya ilani zai haka ba. Yawa, yanzu da Allah ina son dakta ka amsa mu wani taimako ka bayar ta ɓangaren tattalin arziki na ba gwamnan garin ku shawara. Yawwa, cewa har mu san cewa wannan rafidi ne ida wannan sako an samu solution ta hanyar sa. Salamu alaikum.
صلوا على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
To jama'a, assalamu alaikum. Wato na farko ina neman afuwa game da issue na preparing na takarda. A gaskiya na so, wallahi Allah ya sani, na ɗan yi ƙoƙarin haɗa abubuwa, to sai na yi tunanin yadda za a yi a yi printing yau. In ka lura komai ban ba abin nan, amma ina ɗan da input da zan yi ƙoƙarin yi preparing nasu. Bara gaskiya an samu irin wannan issue din, so don Allah ina neman afuwa. Na yi alkawari insha Allah zan preparing takarda insha Allah kuma in bar garin Kano zai preparing na ta tura muku PDF insha Allah. Batu na biyu, rafidanci ba yana nufin kila dole sai ka yi ilani, kila kana bayyanar da a aikace. Akwai rafidanci a aikace. Su duk wanda zai zo ya dinga taimakon 'yan Shi'a a aikace ba tare da nuna tsoron wani mai zargi ba, rafidi ne. Su wannan bawan Allah rafidi ne aka masha Allah. Sannan batu na wace shawara a matsayin mu nan muka ba gwamnatin mu ta jihar Zamfara na ganin cewa yanayin tattalin arziki ko so da yanayin tsaro ya inganta. Alhamdulillah, kila wasu da ke bibiyar mu a da yawan farfajiyoyin groups namu na Facebook da WhatsApp za su ga gidajen rediyo akai-akai. Ko wannan makon jiya Asabar sun so mu yi, na ce ina da program a Kano. So muna bin hanyoyin da muka sani za mu faɗa musu abinda masu kace suna son a taɓa gwamnatoci. Za mu taɓa gwamnatin tarayya, za mu taɓa ta jiha. Akwai lokacin da wancan makon da muka yi program suka ce wai shin su shugabanni ba suna ji dan me ba su ɗauko ire-iren mu a yi tafiya da su? Na ce ba zai yi ba, irin mu ake so ba. Amma da a ce misali yanzu zan caɓo wani abu mai muni, na ce da ni da kai da mun fito bakin gate na gidan rediyon nan za mu tarar da mota, sai mun je mun ansa tambayoyi. Suna ji duk abin da muke cewa, suna ji. So magana ta gaskiya, muna ba da hanyoyi, suna tambayar mu sunan gidajen rediyon wace hanya muke gani, wanne kaza. Amma tsakaninmu da shi gwamna mu kai gare shi ido da ido, gaskiya ba mu yi wannan ba saboda bureaucracy din da aka sa aka tare shi. Amma ina da abun nan nashi, a contact nashi wanda nikan tura mishi idan aka nade na yi wani bayani na wani sako wanda ya shafi jiha, nikan tura. Ko shekaran jiya na tura mishi wani sako. Ina da contact nasu har da ministan tsaro shi ma na jihar Zamfara, ina da contact nashi, ministan tsaro ne na cikin gida. So shi ma ina da contact, shi ma nikan tura masa. So gwargwado ɗan abin da zan iya yi wanda yake bisa nawa level zan yi, amma na fi kallon in ba da gudunmawa a aikace dan ka faɗi ba su aikata ba, domin sun sha faɗa ce su harkar nan ta tsaro ta ma fi ƙarfinsu, wata power ce beyond their own capacity. So amma muna fata kuma muna aiki yanzu haka towards ganin cewa ba wannan jihar ba, duk jihohin nan waɗanda matsalolin tsaro da matsalolin tattalin arziki ya shafa, to bi iznillahi Za mu yi maganin abun, za mu ƙarfafi gwiwoyin 'yan Shi'a. Allah cikin baiwarsa da ikonsa, akwai wani program wanda ba su sani ba ma su sani, saboda mu hannunta wasu hannayen da za a taimaka musu. Za mu yi wannan ba da jimawa ba, saboda shugaban ƙasa ya riga ya ba mu go ahead cewa mu ci gaba da wannan activity. Yanzu muna gyara gidajen mu. Abin da zai faru shine cewa akwai wani tallafi, akwai wasu kuɗaɗe wanda ƙasashen da suka yi wa ƙasashen Afirka mulkin mallaka suke biyan, an ma biya, an kawo kuɗin tun suna cikin kala, kuɗin sun zama lokacin suna cikin CBN. Kuɗin nan mahaukatan kuɗi ne. Kuɗin in aka fara da Najeriya, za a shiga sauran ƙasashen Afirka a raba su. So Allah cikin ikon shi, ina cikin waɗanda suke stakeholders a national level, wanda muke ɗaukar ɗan ƙananan kamfanoni, sorry, kamfanoni masu rajista da ƙungiyoyi da cooperatives na al'umma. Mun ɗauki haɗin Inyamurai har Yarbawa, ni ke tantance su a ba da su. Nan Kano ma ga yanzu ya matsa mun mu je meeting, saboda za a yi signing MOU, za a tura musu kuɗi. Sun je bankuna sun tantance su, an tantancewa banki bai da matsala, kuɗaɗe da za a tura mutane. Abin da muke so shine mutane su zo su yi harkoki na kasuwanci. So duk wanda ke da buƙata, za mu buɗe duka platform ɗin mu idan yanayi ya zo, cewa ku kawo mana mutane, za mu ba mutane jari. Sannan an ba mu mandate, ni aka ba kula da ƙasashen nan yankin arewa, North West. Sun ce ma gaba ɗaya arewa ni zan kula musu da ita, wanda za a yi project ne na local government, ƙananan hukumomi, wanda muka ba local government coordinator abin da ake, saboda ni gina da muka yi meeting Abuja, da aka fara bayanin abubuwan da za a yi, sai na ce an yi wai muna da kuɗin. Suka ce, "Dakta, a ji wannan magana, ba zancen kuɗi ba ne, kayan Disamba ma akwai wasu kuɗi da za su sake sauka." Na ce to na kama baki. Da wanda san so za a yi wa'annan ayyuka a waɗannan ƙananan hukumomi 774 a faɗin Najeriya. So local government coordinator da za mu sa, sai al'umma ta yi buƙatar ta gan shi kar ta gama gwamnan jihar, saboda irin aikin da za a zo. Kuɗi ne wallahi wanda ya aka faɗa ma ba za ka yadda ba. So insha Allah na yi buƙatar mu nuna wannan aiki a aikace lokacin da gwamna zai ce yana neman wani, ya ci wanda lokaci yanzu kuma yana zuwa, insha Allah an kari.
Insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
صلوا على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل Ni kuma yanzu ina magana ne akan shi Abdullahi Shazi.
محمد.
Shi amma Abdullahi Shazi ba naƙadi kai ba, ta haddi kai. Haka ne ko ba ka ba ne? Kuma ka zama sababin an fasa sirri. Ko ba ka ba? Dan me? Shi yanzu dakta ya hau wani matsayi, ya kalubalanci 'yan Shi'an da suka samu dama ba su agaza ba. Kuma ya yi kira da in an samu dama, ga ka samu dama ka taimaki muminai da aƙidanka da abu tun da ƙasa ya kasance haka su. To sai Malam Abdullahi Shazi ya ce mashi, kai ne kai wanga na kadi ne ko tahaddi? Wannan kalubalantansa kai, wannan yasa shi kuma yanzu dole ya zo ya kare kai ne. An fahimce ne? Yanzu shi kuma dakta ba amsa tambaya yayi ba fa, a kare kai yayi. Amma hakan ya tilasta shi dole ya fasa kwai ga wasu asarar na hukuma waɗanda yalla lokacin buɗe wannan mulafati bai yi ba. Amma Shehu Shazi da hikimarsa da ya sa an fasa wannan kwai-kwai. Ka bari a zauna lafiya da Allah.
صلوا على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Sheikh Jibril Hassan Ada zai zo ya yi takaitaccen ta'aliki. A mun sani, amma dai ka zo ba damuwa, sai a yi sallah, a ci abinci, za mu dawo. Akwai muhawara, mai zan cewa muhadara ta na da za mu yi in lokaci ya ban faɗin bai ba mu ta ƙarshe insha Allah. Na'am, insha Allah. Sheikh Jibril, fadal.
صلوا على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، 'Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. قال تعالى في كتابه العزيز: بسم الله الرحمن الرحيم، إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. ويقول مولانا أمير المؤمنين عليه السلام: يطير المرء بهمته كما يطير الطائر بجناحيه. Allah maɗaukakin sarki yana cewa, ta'aliki ga magana da malamanmu suka yi, Allah bai canza ma mutane wani abu wanda suke bisa kanshi sai in su suka buƙaci Allah subhanahu wa ta'ala ya canza musu. La yughayyiru, bai canza, ƙa'ida ce. Har in su suka buƙaci su canza, sai Allah ya canza. Wannan aya tana daga cikin ayoyi mafi haɗari a Alƙur'ani. Kun gana muke ce muku tana da haɗari. In ka zo ka zauna cikin wani mummunan yanayi ba tare da ƙoƙarin ka canza yanayinka ya yi kyau, Allah zai sa ma ido ya ƙyale. Amma in mutane suka yi yunƙurin suna son su canza, shi ma Allah sai ya kama musu. In tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Ƙa'ida ce. To ya kamata mu lura da irin wa'annan abubuwan dangane da maganganun da su malaman suke yi. Zance da malayi na tattalin arziki, wagga tahiya babba da muka ɗauko, riko da wilaya ta Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib da 'ya'yansa, wani al'amari ne babba mai girma. Mashru'i ne babba, yana buƙatuwa zuwa ga ma'anawiyat, haka yana buƙata zuwa ga madda. Alhamdulillah, ɓangaren ma'anawiyat, alhamdulillah, ga su nan muna da su, sun je sun yi karatu kullum, ahadis akan falalolin Alƙur'ani, ahadis akan falalolin manzon Allah, tarihin musulunci, kullum malumai suna faɗa mana. Ya za ka yi mumuni ka gyara zuciyarka, ya za ka yi ka gyara akhlaqinka, kullum malamai suna yi muna. Amma akwai wani janibi mai mahimmanci, shine janibi na mada, dukiya, wanda ka wani mai ne, fetur, ko me kuke ce mishi, mai wanda ke sama mota ko kuma wani abu. To mu essence muke ce mishi da Faransanci. Komi kyan mota, haka na faɗa muku, ta shekara kyau, in dai ba a sa mata mai ba ta tafiya. Kun gane? Ka zo ka yi ta wankin madubai, kana taɓa tayoyinta, babu mai ciki, ba inda za ta. Haka dukiya take cikin janibin addini. Muna da alaramomi masana Alƙur'ani. Wa anfiqu cikin Alƙur'ani nawa ne, malam? Wa anfiqu fi sabilillah da yawa ne, malam. Allah ya zargi mutane, akwai wanda Allah ya ma fushi akan sun ki badawa. Wa man yabkhal fa innama yabkhalu, wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayra. Akan infaqi ne, akan infaqi ne. Yastabdil qauman ghayra thumma la yakunu amsalakum. Larabawa suka ce ka a ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dukiya wanda ke tare da shi. Allah ya fushi da su, ya faɗa musu wannan magana. Har in ba ku zo kuka kama mishi ba, Allah zai canza da wasu ku. To mu da an kawo zancen falala Amirul Mu'minin, salawat, sai sallama. Fatimatu Zahra, salawat. Amma an kawo zancen infaq, gum. Alhali wani janibi ne duk abin da za a yi, musamman wata al'umma da dokta ya magana a kanta. Da turancinmu na Faransanci ban san ba ya za a fassara shi. 'Yan jari hujja da Hausa ke cewa ko, wagga al'umma da muke rayuwa ta wannan al'umma ta jari hujja. Ta aza tsarin ta ko da yanayin tahiyyarta akan jari hujja. Fitsari in za ka yi sai ka sayi fiya wata lallai.
Gidan wanka sai ka ba da kuɗi, wanda haƙƙi ne na mutane ka yi boli bisa hanya. Amma ga al'umma haka ne. Mutum in hanya zai gwada ma ya ce bi nan wani, yana jibin ka nemi wani abu ka bashi. Cikin irin wannan al'umma muke, wanda kuma mabiyi Ahlul Baiti cikin irin wannan al'umma yake rayuwa. Komi sai da kuɗi.
Mutuncin kama.
Wani da ya ga malami ya kawo su riguna masu kyau da jabbobi haka, kawai shi yake malam zai yi ta hiddo kuɗi ya bashi. To cikin irin wannan al'umma mabiya Ahlul Bait alaihi salam. Sannan mu ne aƙalliya ɗan kaɗan, ba mu da yawa malam, ya ka dubi nisba na sauran jama'u tun daga 'yan ɗariƙa da abu da shaye Izala da sauransu, mu aƙalliya ne 'yan kaɗan. Sannan muna da maƙiya saboda farfaganda, ɓata suna da abun da ya kama da haka nan. To muna buƙatuwa ya zama to mu yi tattalin arziki mai ƙarfi wanda ne za mu samu mu kuɓuta daga sharrin jari hujja. Dole ne. In taro za a yi nan wurin malam, zancen kuɗi ne. Ku da kanku kun san ba na ya kamata mu yi wannan taron. Me ya kawo irin wannan abu malam? Matsalar tattalin arziki. Matsalar tattalin arziki. Akwai mutane ɗaruruwa wanda suna wurare daban-daban, ya kamata su yi musharaka akan kuɗin mota da kuɗin takalifin da za su ba da iyala da yawa ba su taho ba. Na yi ta tambayar sauran yawa, ina wani bai samu zuwa ba. Kun ba komai da matsalar tattalin arziki. To a cikin irin wannan yanayin dole zamanto ƴan uwa mun tsaya mu makan mu ƙiyamun laili. Dole ba wani ba ne zai cewa ya ba mu shawara. Mu madrasa Amirul Mu'minin muke ba. Ba wani abu wanda bai yi ba. Shekara 1400 da suka wuce ne Amirul Mu'minin alaihi salam ke cewa mutum yana iya hira. Ku saurara malam. Yatirul mar'u bi himmatihi. Mutum yana iya tashi da himma, kama yatiru ta'iru bi janahihi, kamar da tsuntsu ke iya tashi. Tun ba a san za a ƙirƙira jirgi, yana cikin Nahjul Balaga. Magana Amir ba Nahjul Balaga. Tun ba a san za a ƙirƙira jirgi ba, Amirul Mu'minin ya zo da wannan magana. In kana da himma, ba yawa ba ne da Isra'ila ba ta yi kwatsan-kwatsan da mutane. Su nawa ne? Himma suke da su akan aƙidarsu. Ba wasu mutane wanda ke da babban masharu'i irin mabiya Ahlul Bait alaihi salam. Imamin mu in ya zo wani aiki zai yi, yamla'ul ard. Subhanallah, yamla'u al-ard. Kuma ce mu ansarikin shi ne, ko ba ka muka wani ba? Yamla'u al-ard. Mun san me al-ard? Kurra ardiyya. Gaba ɗaya imamin mu zai cika ta ni adlan, da adalci, wa qistan, da daidaiko, a daidaita komai. Kun mu ansarikin shi ne, amma hannun mu fare. Sai dai bi wasu ansar.
Ya Allah.
Ba mu fata haka. Mashru'in mu ba na zancen Isra'ila ba ne. Mu mashru'in mabiya Ahlul Bait Rafidawa ya hi na kowa girma. Ya hi na kowa girma. Tsari aka kafa fiye da shekara 1000 karkace, muke so mu tadda shi mu mayar shi daidai. A rushe khalifancin Awwal da Sani da wane ne, Banu Umayya, Banu Abbas, duk ba daidai bai. Duk littattafan da aka rubuta da kare muna so a canza su, a dawo zuwa ga Islamul haq. Dole a ce kuma muna da tattalin arziki. Shekara da ta wuce an yi magana tattalin arziki jama'a. Alƙawulla muka ɗauka, ina muke a kansu? Ina muke a kansu? Duk ya kamata a yi lura a kansu. Yanzu ba ana buƙata ɗauko wani sabon program ba ne. Kun gane muke cewa? Ya kamata a yi tunani ne yanzu. Jiya an bar mu da, me ake cewa, bara an bar mu da aiki, ina muke a kan shi, ina muke? Ya kamata ma ustaz ma ya zo yin muhadara, bara mun ce kaza kaza, ina ake? Shi ne kamata ma yi bayani. Saboda an yi komi da komi an aje. Amma aikin da muke a kansa, ya ku ƴan uwa mummunai, yana buƙata zuwa ga dukiya ta inda baka tsammani. Kuma ba wasu mala'iku ba ne za su sauko su kawo da shi. A'a, cikin wanga yanayin da ake da kuncin rayuwa, a ciki ne za a yunkurawa Wannan da muhajirun da ansar cikin hali na kunci suka taimaka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi. Mu ma haka za mu taimaka. Kaɗan wanda muke da shi, Allah albarka yake sawa. Wannan shine ɗan ƙaramin abin da so in kawo. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
To, muna godiya Sheikh Jibril Hassan Ada akan waɗannan ta'aliqat da tunatarwa da bulala duka dai mun ji. Sura ga insha Allah sai a gyara. Da yake mun tsaida shi ne saboda lokacin sallah, mu yi sallah, mu dawo insha Allah bayan zuwa ƙarfe 3 ya ci abinci ko. To, za mu dawo kuma ina da muhadara, rubama shi ma Sheikh Jibril Hassan yana da muhadara. Daga nan sai ya zama an yi hitamu miska insha Allah. Ina godiya sosai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aje ayi sallah.
Sallu ala Muhammad.